Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a cikin kowane mako a gaggauce cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu, Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hautar ba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, kar mu mance muna 11 ga watan Shawwal, hijirar biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446 cikin baka, wacce ta daidai da 9 ga watan Afrilu shekara ta 2025. To kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗai har guda uku a gaggauce, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi yadda ya dace a lokacin da ya dace, musamman ma a cikin ƙasarsa Nijar. To kaji, a shafi na farko Muhammad Ataka ya dawo bisa kucece-kucecen jama'a wanda ya ƙici ya ƙi cinyewa a cikin wannan mako tun bayan da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta zaɓi harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa mafi rinjaye. A yau Muhammad Ataka ya yi amfani da wannan dama wajen jawo hankalin gwamnati da kuma 'yan ƙasa sakamakon wasu ababe da kunnuwansa suka jiye masa, wanda zai ba da ra'ayinsa karewa da ƙarau, kuma zai mai da martani zuwa ga waɗanda ba su gane inda aka dosa ba. To kaji, a shafi na biyu kuma akwai batun dambaruwar diflomasiya tsakanin ƙasar Algeria da ƙasashen AES, musamman ma ƙasar Mali, tun bayan kakkaɓo jirgin ƙasar Mali mara matuƙi da ƙasar Algeria ta yi. Wannan tasa ake ta ɗauki ba daɗi, wanda har ƙasashen AES ɗin suka janye jakadunsu daga ƙasar Algeria. To a cewar Muhammad Ataka, ƙasar Algeria ta fito ta nuna fuskarta na goyon bayan 'yan ta'addan arewacin ƙasar Mali. A don haka Muhammad Ataka yana ɗauke da sharhi na musamman bisa wannan al'amari tare da nuna cikakken goyon bayansa ga matakin ƙasashen AES ɗin. To kaji, a shafi na uku Muhammad Ataka ya dawo bisa wani batu na wani gagarumin ɗan ta'adda wanda ƙasar Mali ke nema, wanda yake jagorantar ta'addanci a ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, inda a yanzu haka aka kama shi a jamhuriyar Nijar yayin fitowa daga Najeriya, kamar yadda labarin ya ce. Kuma daman ya yi fice wajen shiga ƙasar Faransa, a yanzu haka dai yana hannu. A don haka ne Muhammad Ataka yake ɗauke da tsokaci bisa wannan al'amari a cikin filin Tokaji. To wannan kenan. Masu sauraro, kanin shirin kuka saurara, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali domin sauraron cikakken shirin tare da ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka. Tokaji, fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Shukran. Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci jama'a, barkamu da warhaka. Filin Tokaji. Yadda kuka ji a cikin kanin da aka gaya muku, lalle shirin shafi uku ne a dakwai. Shafi na farko ba wani abu bane illa ƙara jawo hankalin gwamnati da kuma ce ma gwamnati a wannan lokaci da muke ciki na refondation, lokaci wanda muke neman girka Nijar sabuwa mai sabuwar manufa, sabuwar tafiya. Wani abin mu bar rumtsa idanu a kansa. Gaskiya ne a yau a Nijar muna kokowa da ta'addanci kamar mu da sauran ƙasashe guda biyu a mu. Kuma Nijar ba ta'addanci kaɗai ba, tana kokowa da ta'addanci fiye da kuke tsammani. Kuma Nijar tana kokowa da munafukai Karnan farautar Turawa wanda ake kira haka, wanda suke nan cikin gida suna makirci, suna cikin gida suna nemar ta da zamana tsaye. A kwanakin nan na bibiyi yaren gizo ƙwarai da gaske, kuma ababen da na ji su suka sa na komo bisa kan wannan zance na yaren Hausa da aka ɗauka. Gwamnati, muna cikin zamani a yau wanda al'umma take da damar hawar yaren gizo a yau. Mutane kake gani bisa réseaux sociaux suna hotowa kamar gidan talabijin, suna sa hotuna, suna sa music, suna sa abu kamar abin nan. Saboda technology ta ba kowa dama akan talhokin shi ya yi ababe. To, bai hana ba wannan lokacin da muke ciki ba na demokratiya ba ne, lokaci ne kuma wanda aka ba mutane 'yancin magana, ya kasance wata magana a jakun ne a tsaida. Kucece-kucecen da na ji a kwanakin nan ya kai har na ce bari in yi magana. Wallahi da farko ba na so in yi magana saboda gani ne ba wani abun a yi magana ba ne. Amma wasu to kaji da ba su gane ba suna amfani da wannan hanyar saboda su kawo mana tashi hankali. Ba ma son shi. Mon general, a ɗauki mataki. Duk wanda ya fito bisa yaren gizo ya kawo zancen ƙabilanci, a bige shi da sandan iko. Filin ƙabilanci fili ne mai talallabiya wanda ba abun wasa ba ne. Mutanen da suke hutowa suna maganganu, sun mai da abin almara, suna wasa da shi, suna tankaɗewa, suna ɗauka abin da wanda ya suka ji daɗi, wanda su ji daɗi, suna hutowa. A ɗauki mataki. Eh, saboda ka huto kana magana kana ɓata ma wani rai. Alhali shi a lokacin ya gane da abin da ake nufi kuma ya amince da abin da ake nufi. Kai ka fito kana magana sai kana ɓata ma mutane rai. A tsaida. Abin da ya sa na ɗauko wannan magana. Na farko dai kamun in kai. Kun gani na gaya muku ba so ɗaya ba so biyu ba. Ni ba Bahaushe ba ne. Ba abzinin Agadas ne 100%. Babu jinin Hausa ko ɗaya a jikina. Ban sha nonon Bahausa ba rayuwata. Amma kuma to kashi na aihu cikin Hausa, iyana duk Hausawa ne. Ka kama Zandar zuwa Maraɗi. Ka san ko Hausa daga nan ta nan ne Hausa ba ko? Kenan ni na san menene Hausa. Kuma na ba Hausa daraja fiye da kai yanda kake tsammani, fiye da wanda ma wani yake tsammani. Abinda Allah ya bani bisa kan Hausa, darajar da na samu bisa kan Hausar da nake yi, akan ni ba Bahaushe ba. Allah kaɗai ya sani, ni kuma na gode masa. Kenan harshe ne ni wanda ba na wasa da shi. Na ci, na sha, na yi arziki, na yi komi da harshen Hausa. Rayuwata da na yi a gidan talabijin da rediyo, Hausa ce ta bani darajar da na samu a gare ku. Kenan wannan harshen bana wasa da shi. Kuma na san harshe ne mai ratsa duniya, mai ratsa ko'ina, ƙasashe da dama. Amma zani mai da martani kaɗan da na ce muku ni ba abzine ne, ko in ce buzu, saboda kun san a ce buzu kun hi ganiya. To al'umma mu buzaye a jamhuriyar Nijar, Allah ya ba mu wani arziki, baiwa ce ta Ubangiji. Ƙasashe da dama ba sa da wannan arziki na tabbastaka wasa tsakanin ƙabilun Nijar. Yau ba ƙabilar da ba ta iya arme cikin wata ƙabila, kuma ba ƙabilar da a yau za ta cewa ita kaɗai ce ba ta samu wani melange ba da wata ƙabila, ƙarya ne. Dan shi ne in ka ce ma ka kawo ƙabilanci a Nijar, billahi lazi kunya za ka yi. Kaga mu buzaye, abokan wasanmu a Nijar kabila guda huɗu ce, su ne Zabarmawa, Sanwayawa, Gurmawa da Gubawa. Surtu Gubawa, Gubawa ma su ne na farko. Wannan guda hudun su ne abokan wasan buzaye Abzinawa, su ne. In ka ji su suna yi abu tsakaninsu, kar ka sa bakinka. In kai ba ba Zabarme ba ne, ba ba Sanwaye ba ne, ba ba Gurme ba ne, ba ba Gube ba ne, ka sa ido ka yi kallo. In wani buzu ya huto cikin yaren gizo ya ce ba Zabarme ya mai laihi, ba Zabarme ya yi kaza, me kai ka kai? Tsakanin abokan wasa ne. Wani da na ba daraja nake gani ya fito a bisa kan yaren gizo yana murna. To ai shikenan, an zabi Hausa. Ku buzaye da Zabarma, buzaye kuda kuda, buzaye da Zabarma. Dan ya ji wani dan buzu a Abidjan ne ko ya fito yana wata magana shi tsakanin shi da abokan wasan shi Zabarmawa. To me yasa ka kai ba Zabarme ba, kai ba Gube ba, kai ba Gurme ba, kai ba Gube ba, me yasa ka bar ɗan abokan wasa ne tsakanin su can? Kuma wannan mutumin ina kallon bidiyon shi, na ba su daraja, ina ba bidiyon shi daraja ƙwarai da gaske. Idan ba ku gyarawa, kar ku bata, kar ku bata. Saboda a yau ba inda ba a Hausa. Ko kai wane ne, in ka tafi wuri kaza ka tar da an yi Hausa. Magana ce ma da bata je ta zo ba, zance ne aka tsaida, muhawarar ƙasa ta ɗauko wannan zancen ta tsaida. Maimakon ku ƙyale shi haka a tafi da shi, ina ku ina wani tsegumi, kuna kawo tsegumi cikin abin da bai kai tsegumi ba. Ba harshen da ya wani a Nijar, babu. Kowace kabila tana tamaka harshenta, amma muna da harshe wanda aka zaba a yau, wanda ana amfani da shi ko ina. Gaskiya ne, ba ƙarya ba ce. Kuma mun yi alfaharin haka, mun yi murna da haka. Ni na yi murna saboda wannan harshen shi ya bani darajar da nike da a yau. Tsaida. Muna cikin lokaci a yau wanda ya kamata mu haɗa kanmu. Allah ya ba mu damar muna fitowa bisa yaren gizo kuna maganganu. Taimako ɗaya ne kuka iya ma wannan bayin Allah masu ikon ƙasar nan, shine ku yi ƙoƙarin jawo hankalin 'yan uwanmu, 'yan uwanku. Ku yi ƙoƙarin jawo hankalin mutane wanda ba su gane ba. To kashi, wannan shine babban taimako da ƙasa take buƙata gare ku. In kuka huto ana sauraron ku, ana jin duk abin da kuke faɗi. Kar ku yi tsammani mutane ba sa saurare, ba sa bi. To amma ya zamanto kuna fitowa kuna magana mai ma'ana, kuna magana wadda za ta ƙara haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. Ana nan ana neman tarwatsan mana da ƙasa, ana nan ana shigo mu ta kowace hanya, ta kowane fanni, ana amfani da mu domin mu gallaza ma ƙasar mu, ana amfani da mu ta kowace hanya. Kad kuma ku ba da damar samun ba wannan mutanen damar shigo mu su ce ai ga wata sabuwar hanya mun samu, bari mu yi magana. Ko kafofin watsa labarai na ƙasashen Turai ba su yi wannan magana ba. Da aka ce an zaɓi wannan Hausa, ba su ma ɗauko wani zance abu, kawai su sun yi magana su. Amma mu nan, ku tsaida dan Allah dan Annabi, yan uwana. In kai kace kana ƙamnar Nijar, ba abin da za ka ma Nijar a yau illa ka huto ka kama mata, ka kama mata Allah ya tsira da ita bisa kan makiya da Allah ya zubo mata a duniya, waɗanda suke ƙasar waje. Kuma yawanci fa ba har Nijar fa suke ba. Ni mamaki ma nake, yawanci duka suna waje, suna waje ne, wasu ƙasashe, ba sa cikin Nijar, suke fitowa bisa yaren gizo suna magana. Ni ba na Nijar, Ina magana, amma ba na magana da za ta kawo tarzoma, ta kawo wani tashi hankali ko ta kawo wani abu a ƙasa ta. A'a, sai dai in yi huddo kalmomi, in yi magana da za ta kawo haɗin kanmu. To kashi a tsaida kabilar da ba a bikiyar wasan ka bace, ka bar yin zancenta, ka bar ɗauko zancenta, kana ji mata ne. Ka huto ka yi magana wata kabila alhali ba wasa tsakaninka da ita, baya da amfani. Eh, baya da amfani, a tsaida. Allah sa an gane. Jama'a, kuna bisa kan filin Tokashi. Eh, muna kira ga su Dr. Hassan Kadiri wanda yake matuƙar ƙoƙarinsa, su dinga fitowa suna jan hankalin irin wannan mutane. Eh, kaga dai Hassan Kadiri ba adare ne, ba adare kuma ni dan uwana ne, ba adare buzu ne, dan uwana ne. To ku huto malam, ku dinga jawo hankalin mutanen da basu gane ba, mutanen da suke nan suna amfani da dan abin da bai kai bai kawo ba, saboda ana kallon su bisa yaran gizo. To kashi. Jama'a, ku biyo ni sau da ƙafa. Labari a cikin wannan makon, kun ga dai abin da ƙasar Algeria ta yi ma Mali, ƙasa a bikiyar muta a IS. Jirgi maras direba wanda kuɗinsa jimilla yakan tashi euro miliyan 30, kuɗin euro ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. A cikin hujjar da ta bada, ta ce wannan jirgin maras direba ya ƙetara samaniyarta. Ita kuma ƙasar Mali, ta fannin wato magabatan Mali, sun ce ta huto ta nuna hujjar da ta su huto su nuna hujja cewar wannan jirgin ya ratsa sananin samaniyar ƙasarsu. Kwana 3 aka yi ana jira su huddo hujja, ba su huddo hujja ba. A cikin bincike da gwamnatin ƙasar Mali ya yi da sojoji, wannan jirgin an halbe shi a daidai kusancin kilomita 10 tsakanin iyakar Algeria da Mali a cikin ƙasar Mali. A cikin labari ma da aka samu, shi wannan jirgi maras direba an tada shi ne saboda an ji kishim kishim manya-manyan shugabannin 'yan ta'adda suna nan za su yi wani zaman taro na musamman na kawo hari. Mafari kenan aka tada wannan jirgin domin ya je tarwatsar da su. To amma ƙasar Algeria ta nuna fuskarta wadda ita ce cewar tana goyon bayan 'yan ta'adda na arewacin ƙasar Mali. Kada a yi tsoron faɗin haka. Idan Algeria ta nuna mana aminci, mu jamhuriyar Nijar ta nuna mana aminci, ai dole ne. Amfani ne gare ta a ƙasar Nijar wanda ba ta so ta ɓata. Amfanin da ƙasar Algeria gare ta a jamhuriyar Nijar ba ta fatar ta bata shi ko kaɗan. To amma a yau, to kashi, mun sa hannu bisa kan yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakaninmu da 'yan uwanmu guda uku. Abin da ya taba hanci ido ruwa zai. Wannan yarjejeniyar ta samu rantse cewa a yau sananin samaniyar ƙasashen nan namu uku yana ɗaya. Filin yaƙi na daga na ƙasashen nan guda uku ɗin ɗaya ne ɗaya. A yau an sabke jirgin ƙasar Mali. Jirgin ƙasar Mali maras direba ai namu ne. Tun da wani lokacin mu ma muna amfani, yana shigowa ƙasar Nijar, muna amfani da shi. Ana iya tado shi daga Bamako ya zo ya ƙasar Nijar ya kama mana a kashe 'yan ta'adda. Kiri-kiri aka kashe mana shi, aka halbe mana shi zance. Algeria ta huto ta mai da wani murtali na rashin ladabi da biyayya na wanda baya da diplomasiya ko kaɗan. A wai gwamnatin Mali ta huto tana kame-kame, ba ta san abin da take faɗi ba. Ai ba so ɗaya ba ne jiragen ƙasar Mali mara direba suke ratsa samaniya a Algeria. Yaushe suka ce ku faɗi?
Algeria ta nuna fuskarta. Wannan kuma ya zo kawai saboda a lokacin da Assimi Goita ya kama mulki, kun san akwai wata yarjejeniya da aka sa wadda ake cewa Accord d'Alger, wadda ƙasar Algeria take cin amfaninsa, wadda ita ce ta shiga tsakanin 'yan uwa na Abzinawa na arewacin Mali da gwamnatin Mali. Ita ce ke tafi asiri ita. To wannan gwamnatin Assimi Goita ya ce ya kare al'amarin 'yan ƙasa, rashin jituwa 'yan ƙasa, 'yan ƙasa za su zo su zanna su gyara jituwa tsakaninsu. To kaji aka roshe wannan yarjejeniya, 'yan Mali tsakaninsu su yi magana, 'yan arewacin Mali su zo su zamna da gwamnatin Mali a yi magana, babu zancen a raba ƙasar Mali ta zama ƙasa biyu. Wannan abin ya ba ƙasar Algeria haushi har ba kaɗan ba, har yanzu tana takaicin Mali bisa kan haka. To ai, to kashi, Mali a yau ba ita ɗaya ba ce. Mali tana tare da ƙasashe guda biyu, kuma ƙasashen nan guda biyu tuntuni mun ji labari cewa sun haɗa kun rundunar sojojinsu, tuntuni an aika su Tinzaouaten, an aika su a can iyaka Algeria inda wannan mutanen suke, za a nema su. Eh, yau aiko muna da riba tsakaninmu da Algeria, za su zo su mana aiki, su mana wani menene, ba ɗaya bane ba. Ba dan mun ce ku zo mu yi aiki tare da ku bane mu ƙyale kuma ku ratsa mu. Tunda muna tare da Mali, duk abin da ta Mali dole ne mu ma mu motsa, mu ce mun motsa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ni da aka faɗi aka sai na ji daɗi. Mu nuna ma wannan Larabawan cewa kanmu ɗaya, kanmu ɗaya. Eh, idan muka tsaya mu ce gashi wannan ai da Niger ba mu da matsala, ba haka nan bane ba. Ba mu da matsala, eh, amma duk da haka nan, duk da haka nan ka taba nawa dan uwana, ni ma ka taba ni, tunda tare da shi nake. Muna cikin confederation, ba ta yi wa ɗaya daga cikinmu ya bar wani yana ta yana kokowa shi kadai, ana mishi makirci, ana sabke mishi jirgi maras direba, mu yi shiru mu sa ido mu yi kallo. Wannan cin amana ne. Ba a san Nijar kuma da cin amana ba. Sanarwa ai an yi ta, ministrori sun fito sun yi sanarwa cewa to Algeria ta ce yanzu sananin samaniyarta duk jirgin da ya fito Mali ko zaya Mali kai ya bi sananin samaniyarta. Yau Mali fa, yau ita ma ta rama ta ce duk jirgin da ya fito ƙasar Algeria ko zaya ƙasar Algeria kai ya ratsa sananin samaniyar ƙasar Mali. Eh mana, eh mana, idan kana nuna musu tsoro sai su ga damar ka. Laraba nan ka bar nuna musu tsoro, in kana nuna musu tsoro hawan ka suke. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mun sani Algeria ƙasa ce mai kayan yaƙi, ƙasa ce ƙwarai, amma ba ma tsoron komi. Billahi lazi, inda kibiwa ne da ƙaramar bindiga ma muna iya yaƙi. To ba ma fatar haka. Allah ya sa a kawo ƙarshen wannan rashin jituwa, kuma Allah ya sa Algeria ta shiga layi na kama ma ƙasashen nan a samu kwanciyar hankali, saboda wannan wurin na Tinzawa ta arewacin ƙasar ba nan ne huɗu arzikin Mali yake. Ko gafarce ni. Nan ne arzikin yake, nan ne kuma Faransa ta ce a kula. Algeria ta nuna fuska ta cewa tana kamar tana tare da Faransa. Wannan yankin ba sa so a samu kwanciyar hankali a cikinsu ko kaɗan. Manufarsu kenan. To kashi. A kwanakin nan a bisa yaren gizo, kun san wani lokaci na gaya muku, kullum ina gaya muku, ba ma samun cikakken labari daga gidan talabijin na ƙasa, musamman talabijin ta gwamnati. Ko da yake ta ba da amsa ta ce ba laifinta bane, ba a bata ba. Aka ce wai an kama wani ɗan ta'adda, babban ɗan ta'adda wanda ake nema, wanda ke jagorancin hari tsakanin Mali, Burkina da Niger, wanda har ƙasar Faransa yake zuwa, yana da hotuna ma an gwada, 'yan yanar gizo sun nuna. Aka ce an kama sa tsakanin Niger da Najeriya. To, Hassan Kadir ya yi comment a bisa wannan, inda ya ce ma ai abin ya nuna cewa abin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya faɗi, ai gaya Najeriya ake zuwa a hutu Ana amfani da ƙasar Najeriya, kuma Najeriya ta karyatar da haka. Mutumin ga an kama shi ya fito daga Najeriya. Yanzu Nijar ta kama shi, yana hannun shari'a. Za a yi ƙoƙari a maika sa ga hukumomin ƙasar Mali, suke jiransa. Ni irin wannan abin ba na so ma a ce an kama a za a yi shari'a. Shari'an me za a yi? Allah na tuba, astaghfirullah. Mutumin da ya kashe dubabban mutane. Kullum idan aka kama, an kama terrorist, an sa su hannun iko. Les enquêtes vont, wani enquête za a yi illa a yi a sa musu kartushi, zance ya kare yadda suka ma kowa da kowa. Dan ta'adda an kama shi, wacce shari'a za a mashi? Ya kashe, kuma kuka ce yanzu ba an kashe shi kawai a ƙyale shi, a mashi shari'a, a sa shi gidan kaso. Saboda kawai ana tsoron nasaru su huto ta ce su ce mun take haƙƙin ɗan adam, droit de l'homme. Droit de l'homme ya ce a zo a kashe mutane suna sallah cikin masallaci. Eh? Musulmi na sallah lokacin azumi, a zo a kashe su. Wani irin droit de l'homme ya ce ai haka? Kuma wannan 'yan ta'adda in an kama su sai a ci sai an kama su, maimakon a murkushe su. Allah sa an murkushe su kuma a ci gaba da murkushe su. Jama'a, kuna bisa kan filin tokashi. Wannan shine ƙarshen shirin a yau, baya da tsawo. Zancen ƙasa ne. Labusan nino hali lady non betun nakal. Na ƙara abzanci. Kai kuma in ka san wata kalma can ka ƙara. Haka ake so, haka ake so ka ƙara. Zancen ƙasa ne. Labusan nino hali lady non betun nakal. Wadda na iya na ƙara ta. Shine ake so ku yi saboda ƙasa ta ci gaba. Muhammad Ataka ke cewa Allah sada mu a ranar Subdu a cikin filin Mulura Mu Gane. To kashi.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.